Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa a cikin shirin namu na Tauraron Mako, wanda tashar Majigin TCTV zai dinga kawo muku. Shirin Tauraron Mako shiri ne da zai dinga kawo muku taurari da suke cikin duniyar shirya fina-finai ta arewacin Najeriya, wato Kannywood, kana da jarumai, mawaƙa, har ma da masu shirya fina-finai. Sunana Islam Muhammad, ni zan dinga gabatar muku da shirin. Amma kafin haka, ku dakace mu.
Tashar Majigin TCTV tasha ce da aka samar da ita don kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa don nishaɗantar da ku. Kama daga kan fina-finai masu dogon zango.
Wace kaddara ce ta wuce a daren amarci na in fito a man fyaɗe? Ban san waye, ban san waye man ba.
Na gaya muku.
Waƙoƙi masu tashe na zamani.
Akan ki ma suke ta nuna ki suka baya gabana ina ta nuna soyayya.
Shirin waƙoƙin Larabawa.
في الرقيص، في الرقيص اتنت رقبتها.
Waƙoƙin Afirka. Labaran masana'antar shirya fina-finai ta Turai wato Hollywood da mata India wato Bollywood. Sai kuma fina-finan nahiyar Afirka.
I need to take a few more trips.
How many?
Kai har da ma fina-finan nan gida Najeriya wato Nollywood da Kannywood.
A ce ranar angwanci na in sa kaya wanda ba sababbi ba.
To yau ka saba sa sabon kaya?
Kuma wani abun burgewa, sai mu kawo muku hira da jaruman kai tsaye a cikin shirinmu na Tauraron Mako.
Shi wannan shiri, duk abubuwan da ake yi ana taɓo rayuwa ne ta mutum tun daga yarinta zuwa.
Shirin Biki Bidiri. A tashar Majigin TCTV, iyali za su ilmantu, gida ya zauna a cikin walwala, domin burinmu shine nishaɗantar da ku. Majigin TCTV, nishaɗinku shine burinmu.
Majigin TCTV.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin namu na Tauraron Mako. Tauraron mu na wannan karan shine TY Shaba, wanda aka fi sani yana waƙa kuma yana acting ɗin fina-finai. To, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam Islaha, ina gajiya?
Ba gajiya.
Ya aiki?
Alhamdulillah. To ko za ka iya mana shirin sunanka na TY Shaba ɗin da muka fi sani?
Sunana Tamim Yahuza Abdullahi, sunan kenan. Shaba na same shi ne lokacin ina a Federal College of Education Technical Bichi, lokacin ina imitating ɗin Shaba Ranki, wani mawaƙi da aka taɓa yi. So irin waƙoƙin shi nake da irin rawarsa, sai wata yarinya Bukola, sanda na zo na yi performance, ina sauka daga sai ta ce, "Shege Shaba." To Shaban nan da ta faɗa sai ya bi ni. Tun daga makaranta ya zo cikin gari, daga cikin gari ko ina. To da kuma girma ya fara zuwa, sai nake ganin Shaba ɗin sunan ya yi kama da na mutanen yamma. Me ya za in hausantar da shi? Sai na ƙara masa N, sai kuma Shaban, za ki ji kamar Sha'aban. Za ki ji suna ya kama da Larabci Larabci, Hausa Hausa, Sha'aban maimakon Shaba.
Shaba.
Sai ya koma Shaban. So nake amfani da shi a TY Shaba ko TY Shaba.
Kana amfani da TY Shaba ɗin as kamar stage name kenan.
Za ki ga kamar misali akwai mutane da yawa wanda suka yi shura a duniya da suke amfani da abbreviation na name. Bari in baki misali, TY Danjuma. Kowa ya san shi duk duniya. Sunansa kenan, duk gunda zaka je.
To kana abbreviating ɗin name ɗinka.
TY Abbreviation ne, kuma yana ganin bai karya ka'ida ko doka ba. Amma ainihin sunana full Tamim Yahuza Abdullahi. So Shaba da na same shi, kamar da na miki bayani, sai na mai da shi TY Shaba, na cire Abdullahi gabaki ɗaya daga sunana.
A fahimta. So amma TY Shaba a cikin industry ya yake? Ko za ka mana bayanin waye shi?
TY Shaba film actor ne, jarumin fina-finai, producer ne mai shiryawa, content provider ne, ina samarwa gidajen talabishin na gida da na ƙasashen waje content, irin abubuwan da suke haskawa, Kuma ni media promoter ne, musamman wurin harkar music. Yau kuma ina da kamfani wanda nake renon yara ɓangaren waƙa, ɓangaren fim, ɓangaren koyon rubutu, ɓangaren duk wasu abubuwa da suka jibanci al'amuran fina-finai da waƙa. To kusan a industry abin da nake kenan, kuma dalilin hakan kuma nake aiki a gidan talabijin, kuma nake abubuwa da suka danganci fina-finai da programs da suka jibanci nishaɗantarwa, ilmantarwa da faɗakarwa.
Da ka shiga industry ɗin, akwai taƙamaimai abin da ka fara yin shi ne a industry ɗin?
Kafin in shiga Kannywood, kafin zuwan Kannywood ma zan ce, ko lokacin da Kannywood ta ɗan zo, akwai wani group da muke da shi ana kiransa da suna Da Blasting Group. Shi wannan Da Blasting Group tun muna da shekara kamar 11, 12, 13 muka ƙirƙiri group ɗin. Muna sa kaya iri ɗaya, muna amfani da instrumental na India, muna ƙirƙirar waƙoƙin Hausa muna ɗorawa a kai. Group ɗin ya haɗa da ni, Sani Danja, Usaini Oka, Ubala Marigayi da sauran kusan mu bakwai ne ko sama da haka a cikin group ɗin. To amma akwai waɗanda suke yin waƙa, akwai kuma wanda ba waƙa suke ba. Wanda suke yin waƙa akwai ni, Sani Danja da Usaini Oka. So daga wannan lokacin akwai wani producer na Hausa ya taɓa zuwa wani wuri muna yin irin wannan waƙoƙin ya gama, sunansa Nura Azara. Nura Azara producer ne, yanzu baya industry ɗin. Da ya zo ya gama muna yi sai ya ce, "A ai wannan abin da kuke yi zai yi kyau tun daga Hausa film. In kuka zo kun ga in kuka yi aka yi labari, wannan waƙoƙin da kuke yi sai a dinga yi a cikin fim ɗin tun da Hausa kuke waƙar." Sai muka ce eh, sauran ragowar mu suka ce ka ina, saboda mu a lokacin muna kallon mutanen yamma ne, irin mawaƙa na Turai, America da waye.
Na kudu-kudu.
Sai muka ga Hausa film kan wani local abu ne, ya za a ce mu mawaƙa, manyan yara mu zo mu shiga cikin Hausa film.
Na fahimta.
So Sani Danja lokacin sai ya yi shi ne kaɗai wanda ya ga cewar it's a nice idea, sai ya zo ya shiga Hausa film. Mu kuma muka ci gaba da harkokin waƙe-waƙen da muke. Kusan a bayan muna irin wannan waƙe-waƙen na Hausa kuma muna yin na Turanci. So da muka ga irin yadda karɓo Sani Danja a harkar fim, yadda nan da nan sunan da muke so mu yi ba mu yi ba, shi nan da nan ya je ya fara sunan. Naka ko ina an san Sani Danja, ni ma sai na yi karatun ta natsu. Sai na zo na samu Sani Danja ce kai ni ma fa harkar Hausa fim ɗin nan zan faɗo. So na fara harkar fim a kamfanin Sani Danja da Yakub Muhammad, wato Two Effects Empire. A nan na fara aiki. Da na shigo harkokin fina-finai sai kuma na jingine abin da ya jibanci waƙa, saboda ina so na building ɗin career ta kuma a matsayin jarumi.
So za mu iya cewa waƙa ce ta janyo da kai ka shiga ma cikin harkar nan.
Ƙwarai kuwa, waƙa na fara yi kafin.
A cikin waƙoƙin da kake yi, kai kake zauna kake rubuta waƙar kake yin ta kuma?
Wato duk wani da zai zo yana matsayin mawaƙi ya ce shi shi yake rubuta waƙoƙinsa, ba ƙwarewa ba ne, faɗuwa ce. Ko Michael Jackson da kika gani yana da marubuta da suke rubuta mai waƙa, duk da cewa yana rubuta wasu. So da haka mu ma a wannan lokacin Sani Danja zai iya rubuta waƙa kuma in hau. Zan iya rubutun waƙa, Usaini Oka ya hau. Za mu iya taruwa gabaki ɗaya muyi rubutu mu yi tare. So nakan rubuta kuma akan rubuta mu.
A cikin waƙoƙin da kai, akwai wacce guda ɗaya da in aka ce TY Shaba, za ka ce wannan waƙar ta ce. Ka san akwai irin abin da ita kawai take fara zuwan ma kai.
Ya gaskiya ne.
Akwai ta?
Akwai.
To ko za ka ɗan furta mana ita mu ji ta?
Ƙwarai kuwa, ba damuwa za a yi miki. Akwai waƙar da ake kira Bana Nan Ne, ko kuma a ce in ce Ka yi kuɗi ka guje ni, wanda ta yi shura. Akan yi ta kamar la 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 la, ka yi kuɗi ka guje ni, la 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 la, ka yi kuɗi ka guje ni, bana gari tun Nuwamba har ma zuwa Disamba, 2 weeks zani Monte Carlo, mun yi waya da ni da Bello, za mu hau kumbon Apollo, SHABA Shaba.
Lallai kam.
So wannan waƙar gaskiya alhamdulillah kusan duk a waƙoƙin da na yi ba waƙar da ta karaɗe ko ina kamar ita gaskiya. Gaskiya.
So ana jin wannan waƙar an san ga Shaba ya ƙaraso gurin.
Eh, an san Shaba ne,
Lallai kam.
Ƙwarai kuwa.
A cikin harkar fina-finai kuma fa, fim ɗin da ka fara yi, wanne ne shi?
Kai. Wato rayuwar fim rayuwa ce da daga nesa kamar yadda na gaya miki ina kallon abin kamar wani local na ma rena shi. So da na zo a matsayi ina ganin ina waƙa irin na Turai ma, irin ina kwaikwayon mawaƙa na Turai, da na zo kusa da Hausa fim sai na gane ashe gunki ba mutum ba ne. Wato na zo ina so a sani a fim in zama jarumi, sai na ga damar Ta ƙi samuwa na in zama jarumin ma. Sai dai wasu aikace-aikace wanda ake kiransu behind the camera, wanda kamar production assistance, kin gane? Kamar irin wannan aikace-aikace dai na taimakon ya ake production, shi muke ta yi yau da gobe. So da na ga abun ba zai yi ba, kuma na ɗan samu lokaci da yawa ina yin wannan abun. Duk kusan activities ɗin fim ɗin da ke duk mutumin da ka zo wuri kana so ka koyi abu, za ka sa hankalinka ka mayar domin ka koyi yadda ake yin wannan abu. Cikin ƙanƙanin lokaci na gane ake operating ɗin kyamara, yaya ake kaza, yaya ake kaza. Sai na ce to ni zan yi fim. So ni na rubuta labari na da ake kiransa Gidan Losa. Shi kansa Gidan Losa ɗin wato ya zo da wani irin al'amari. Sunansa ainihin fim ɗin Gidan Salo. So da na rubuta labari na ce zan yi fim Gidan Salo. Na zo na kawa wasu iyayen gidana a lokacin, sai na ce ga fim ne zan yi, na rubuta sunansa Gidan Salo. Sai aka ce a wannan Gidan Salo akwai wani fim da za mu yi Sabon Salo. Da haka ka canja wannan salon. Na koma na dinga tunani gidan me zan ce. Sai na ce kai salo in mai da shi baya Losa. Kin ga salo in na mai da shi baya koma Losa. Sai na ce Gidan Losa. Sai na da na ce ni sunan fim ɗin kawai Gidan Losa. Aka ce okay. So wannan shine fim ɗin da na yi na farko, kuma a lokacin muna ganiyar tafiya yawon gala Niger, Cote d'Ivoire, Mali da sauran duk irin wannan ƙasashen. So a cikin tafiya na dinga ɗaukan fim ɗin. Fim ɗin ya haɗa jarumai da yawa, kusan kowane jarumi yana fim ɗin saboda tafiya ce da jarumai da yawa. In na zo wurin marigayi Ahmad S. Nuhu zan ce yanzu labari yanzu da kai da Hafsat ne kaza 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 kaza, zan gaya musu abin da za a yi. Da sun yi, in na zo wurin Sani Danja sai in gaya masa, sai in jona labarin Ahmed da wannan, sai in ɗau Sani Danja kuma. A haka na dinga amfani da jarumai har na kai ƙarshen labarin fim ɗin. Ni kuma na zama central character. So shine fim na farko da na fara da kaina. Ni ne cameraman, ni ne marubuci, ke ni ne A to Z na fim ɗin.
Kai ne komai dai a cikin fim ɗin.
Kawai editing ne ban zo na yi bas kawai sab Jamilu ya so ni ne na yi komai. Shine fim ɗin da na fara yi na farko. So wannan hoɓɓasan da na yi kuma aka ga fim ɗin da waƙoƙi masu kyau a ciki, sai ya zo ya karɓu. So sai iyayen gidana na lokacin, ko kuma in ce abokaina duka ɗaya, Sani Danja da Yakubu, sai aka ce to ya kamata yanzu a yi min fim. Shine aka yi min fim, professional film standard da ake kira Komai Dozin. Jarumai 12 ne, 'yan mata 12. Su duk wani jarumi da ka sani da yake ji da kansa yana fim ɗin. Haka mata su Fati Muhammad ne, su waye duka suna ciki. Sai kuma aka ɗora ni a principal character role ɗin, duk sauran jaruman manyan nan a ƙarƙashina suke. So da na yi wannan fim ɗin sunana Prince Amir, ina auren Fati Muhammad, ita ce mai ita a lokacin. So wannan fim ɗin shi ne fim na farko kuma da ya fara sai da ni a duniya. Duk da na leƙa zan ji an kira sunana. Na ce to alhamdulillah, abin da nake nema yanzu ya fara samuwa. So waɗannan fina-finai guda biyu su ne fina-finai na farko. Wannan ni ne da kaina cikin gwagwarmaya. Wannan kuma da aka ga ƙoƙari na sai aka zo kuma aka yi min, aka saka kuɗi a kaina, aka yi min wannan fim ɗin wanda kuma ya sai da ni a duniya har izuwa yau ina cin albarkacin wannan fim ɗin na Komai Dozin.
Masu kallon mu, muna tare da TY Shaba, muna jin rayuwar shi ta cikin harkar industry na fim. Za ku san cewar daga yadda ya mana bayanin rayuwar shi ba kowa ne yake ɗauka a ƙasa ba. Shi ma TY Shaba ya sha wahala kafin ya je sunan da yake da shi yanzu. Daga nan za mu ɗora daga fim ɗin shi da yake mana bayani, Dausa.
Ni sunan fim ina Gidan Losa, ba Dosa ba ne, sai dai a ce in za a yi sabon fim Isla Dosa. Kin ga ya zama sabo.
So masu kallon mu, kun ji sunan fim ɗin shi Gidan Losa ba Dausa ba kamar da na faɗa.
Losa. Yawwa. Gaskiya ne.
To TY, yanzu rayuwarka ta fim muka saurara, ko za ka ƙara gaya mana daga lokacin da ka yi fim ɗin Gidan Losa ɗin zuwa yanzu, dole akwai wata gwagwarmaya da ka same ta, ko wace iri ce?
Wato a lokacin ne ma aka shiga tsantsar gwagwarmaya. Gwagwarmaya ta farko, a da baya za ki ga akwai abin da ake kira competition tsakanin fitattun kamfanonuwa da suke harkar fina-finai, musamman baki misali a ce FKD da Two Effect, that is kamfanin Sani Danja da kamfanin Ali Nuhu.
Su ne kamar ma wanda aka fi sani.
Yawwa, to kuma akwai zaki ga akwai competition in the sense that har 'yan kallo ma suna gaba tsakaninsu, suna faɗa wani lokaci har da kashe-kashe akan supporting ɗin ko Sani Danja ko Ali Nuhu. To wannan gwagwarmaya ce ta farko wanda mu kanmu tana affecting ɗin a matsayin mu jarumai. Idan muka je wurin da muka gamu da masoyan Ali Nuhu, za ki ga ba ma ji da daɗi.
Haka zalika masoyan Ali Nuhu in suka zo suka gamu da masoyan Sani Danja, ko Ali Nuhu ya gamu da masoyan Sani Danja, za ki ga ba ji da daɗi. Wasu wurare mutum yana ɗarɗar ya yi har ya al'amuran fina-finai ko wasanni na gala kamar da aka saba a wannan wurare. Wannan gwagwarmaya ta biyu kenan. Gwagwarmaya ta ɗaya kenan. Gwagwarmaya ta biyu kuwa shine a lokacin an shigo cikin sana'ar tsantsa, sai ya zamana fim in ba kamfanin ka ba, da wahala wani kamfani ya kira ka a cikin aikinsa. Kowa kawai fim ɗin gidansu su shi suke yi. To wannan kin ga ya sa wato jaruman ba za su yi saurin samar da fina-finai da karɓuwa ba, saboda sun yi restricting ɗin kansu akan fim na iya gidansu, ba sa yi na gidan wani, ko kuma gidan wasu ba sa gayyatar su.
Kamar a ce mutum baya fita daga comfort zone ɗin shi dai a turance.
Yawwa, sai kullum a nan kake. Kin ga wannan ita ma ƙalubalen gwagwarmaya ce.
Kullum a gida ɗaya.
Sai gwagwarmaya ta uku, cewar idan baka da uwa a gindin murhu, wanda har yanzu wannan abin yana cikin masana'antar, in baka da uwa a gindin murhu, duk yanda ka kai da talent ɗinka da iyawarka da ƙwarewarka da sanin makamar aiki, zaka ga damar ka samu fitowa a cikin harkar fina-finai ko waƙoƙi yana zama da wahala, saboda sai kana da uwa a gindin murhu. Ko da ka iya, in dai kai sabon talent ne, ba za a baka wannan dama ba. So rashin ba da dama shi ma gwagwarmaya ne. So haka muka shiga cikin gwagwarmayan, wani wuri da daɗi, wani wuri kai aiki ba kuɗi, wani wuri kai aiki a zagi ubanka, wani wuri kai aiki a dake ka, har da mari, duk ba abin da ba mu gani ba. So kin ga wannan gwagwarmaya ce, amma duk da haka muka jure saboda me? Passion na san sai na yi abin. Kuma ne yadda da cewar duk wani tudu na jin daɗi dole sai ka bi ta hanyar wahala sannan za ka kai shi. Wanda matasa ne yanzu zaki ga ba su yarda da irin wannan abu ba, suna son abu da ake kira ready made, kawai da sun zo kawai shi kenan, ba duba da irin jajircewa, ladabi, biyayya, haƙuri, duk ba san irin waɗannan abubuwa. So wannan mun sha gwagwarmaya da yawa wurin irin waɗannan abubuwan, amma a haka muka ci gaba da tafiya. Da ke kuma da na zo na fuskanci yadda sana'ar take, sai na tabbatar da cewar zama jarumi kaɗai ba zai bani abin da nake buƙata a cikin masana'antar ba, sai na zama mai shiryawa, producer. Lokacin ana yin fina-finai ne a cassette, ana zuwa a sai da right a Ƙofar Wambai, har aka zo zuwa CD. To in baka zama producer wanda zaka yi na kanka ka je ka sayar, shine zaka samu dunkulallun kuɗi. To kin ga kenan.
Ba damar.
So da na biyo harkar producer, sai na fara ƙoƙarin in sa ya za in samu jari. Na fara yin fina-finai haka a hankali, gradually, har ya zo ya zamana na yi fina-finai na karan kaina na kamfani na wanda na yi producing sun kai kamar guda 40 zuwa 50 wanda films ɗina ne. Kuma na yi producing fina-finan mutane da suke kawowa na yi musu, sun kai su ma kamar 50 ko sama da haka. Sannan kuma na fito a cikin fina-finai a Kannywood kamar fim 200, 250, maybe har sama da haka. So kin ga kenan without haƙuri, jajircewa, biyayya da ladabi, mutum ba zai kai wannan abubuwan ba. Kuma alhamdulillah, a cikin ita wannan sana'a zuwa yanzu, duk wani abu da ɗan adam yake da buƙata na alfahari da rayuwa, alhamdulillah, Allah ya rufa mana asiri bisa wannan. Wanda a ƙarƙashin mu akwai yara, bayan iyalai da muke da su, akwai yara wanda a kullum a ƙarƙashin mu suke, mu ne muke kula da al'amuransu, mu koya musu wani abu, su yi aiki ƙarƙashin mu, su samu kuɗi da sauran makamantan wannan. Shine journey ɗin daga lokacin Gidan Losa har zuwa yanzu. Wannan shekarar da nake gaya miki, 2023, akwai biggest award na Africa, AMVCA Award. Fim ɗina yana ɗaya daga cikin fim ɗin da aka zaɓa nomination cikin fim guda huɗu wanda ya samu nomination.
Masha Allah. Masu kallon mu, ku dakace mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Daga nan idan muka dawo za mu ɗora da rayuwar Shaba da take wajen fim.
Mai adon zamani, na ga mai ja da ni duk a nan ba sa'ata.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Bilkisu Salis kamar yadda kuka sani. Ku kasance da tashar Majigin TCTV domin nishaɗantarwa da faɗakarwa da kuma wa'azantarwa. Mun gode.
Ɗauka na wuce, dan ni ce na dace na zama samata.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin namu na tauraron mako, wanda muke hira da shahararren jarumin nan kuma mawaƙi na Kannywood, wato TY Shaba. Kada ku manta, TY Shaba yana mana sharhi ne akan rayuwar shi da kuma gwagwarmayar da ya sha a cikin Kannywood kafin ya zama TY Shaba ɗin da muka sani a yanzu.
So Tiwa Shaba, ko za ka iya yi mana sharhi akan rayuwarka kuma ta wajen fim, bayan wacce kai a fim kuma wacce muka sani a yanzu?
Rayuwata ta wajen fim? Ta cikin gidana?
Eh, da kuma wajen wanda abin da ba shi da alaƙa da Kannywood.
Cikin gidana?
Me kake in ka fita daga Kannywood?
Ai ni tun da nake a Kannywood nake.
Ba kai wani abu da ka fita daga Kannywood ba. A yaranka mun san cewar ɗanka yana waƙa shi ma, kuma kana ba shi gudunmawa.
Eh. Eh.
Amma a yadda muka sani zaka ga yawanci waɗanda suke Kannywood ɗin nan ba sa barin yaransu su shiga cikin harkar. So kai me ya ja hankalinka na har ka bar shi ya shiga harkar kuma kake ba shi gudunmawa?
To gaskiya zan ɗan akwai kan misali ɗan gyara. Kusan ni a iya sani na a Kannywood, duk kusan wanda yake Kannywood yana barin ɗansa ya fim. Gaskiya a tunanina dai a iya ban ga wanda bai bar ɗansa ya yi ba, sai dai wataƙila in ɗan ne baya so. Saboda shi acting is all about passion. In yaro ya taso yana da sha'awa, sai ka bashi dama. Just career development ne, ka taimaka masa ya zai zama fitaccen jarumi. In ku bai da ra'ayi, wani abu yake da buƙata, sai ka rabu da shi. Bari in baki misali, ɗana yana da sha'awar waƙa. Ina taimaka masa ta gun da ya kamata in taimaka domin ya cimma burinsa a waƙa. Bari in baki misali, Ali Nuhu yana da ɗa. Da farko ɗan yana da ra'ayin fim, amma kin kula yanzu yaron Ali Nuhu baya fitowa a fim saboda ya ce shi baya son fim, so yake zama ƙwararren ɗan ƙwallo. Babansa ya kai shi har London ya bom. So kin ga kenan abu ne wanda yaro yake so, in dai bai taka shari'a ba, kai kuma matsayinka na uba alhakinka ne ka taimaka masa domin ya cimma burinsa.
Ka ba shi wannan gudunmawar.
Yawwa, dangane da rayuwa kuma da nake a wajen Kannywood wanda ba ta jibanci al'amarin Kannywood ba, a gaskiya wato ni mutum ne wanda har abokai suna ce mun jack of all trade, ma'ana sana'a goma maganin mai gasa. In kika duba ta wani lokaci ta kusan wurin da na ma fi samun kuɗi a yanzu a rayuwata shine akwai harkokin building construction da nake yi na gine-gine. Ina karɓar irin waɗannan kwangilar, na haɗa abubuwan da ya kamata in haɗa na ma'aikata, architects, waye waye da sauran mutane, in karɓo kwangila in aiwatar da gini kowane iri ne. Kin ga wannan wani abu ne daban wanda a Kannywood ba a san ina yi ba, kuma ina samun alheri a cikinsa sosai. Ina yin al'amura na saye da sayarwa na abubuwan da suka jibanci sutura na maza, takalma, agogo da sauran makamancin irin waɗannan abubuwan. Shi ma wannan wani abu ne bai jibanci al'amuran a wato Kannywood. Kuma bayan haka akwai babban wani sirri wanda mutane da yawa ba su sani ba. Shi Shaba da kuke ganin sa, ni har yanzu malamin makaranta ne. Kun ga wannan wani sirri ne wanda yau ne na taɓa faɗa a media ba gabaki ɗaya ba. Ni malamin makaranta ne shekara 23, ni malamin makaranta ne, ina koyarwa kuma har yanzu ina koyarwa a makaranta.
Makaranta da kace, kowace iriyar makaranta kake nufi?
Makarantar boko nake nufi.
Eh, kake koyarwa.
Ƙwarai kuwa, ni malamin makarantar boko ne har yanzu.
So ka ce mana baka da wani babban abu haka da ya fita daga Kannywood haka.
A'a. Eh, gashi na gaya miki kuma yanzu.
So amma kuma ana cewa matarka da ka aura da kuka rabu, wato Samira Ahmad, ana cewa komai nata kai take ɗorawa a kai. So ko za ka gaya mana me yasa haka?
Wa yake cewa tukunna? Cewa kin ce ana cewa, wa yake faɗa?
Ana faɗa. Ana faɗa, tunda aka ce ana faɗa, kawai ana faɗa.
Wa yake? Kawai in barshi ana faɗa.
Sai mu ji daga bakinka.
An ce kenan? Duk gunda aka ce an ce fa labarin yana zama ƙarya.
Eh, sai mu ji daga bakinka. A'a, za mu iya ji kuma ya koma gaskiya. Yanzu kuma sai mu ji.
Wannan wato abin da ya haɗa ni da Samira Ahmad tun farko, kamfanin mu ɗaya na fim, wato Two Effect Empire, dukkan mu 'yan kamfanin ne. Ina cikin kamfanin, Mansura Isa ta kawo ta a matsayin lokacin da za ta yi aure da Sani Danja, ta ga cewar to wace jaruma ce ya kamata ta maye gurbin ta Two Effect, ta kawo Samira Ahmad. Zama na yaya da ƙanwa, rayuwa ana tare wuri ɗaya, harkokin films da sauran mu'amalar gida, in je gidan su in gaida mahaifiyarta da sauran wannan, sai ya kasance yaya da ƙanwa ya soma sauyawa daga yaya da ƙanwa zuwa ƙauna. Sai da muka samu kamar shekara 2 ni da ita kaɗai a duniya muka san muna soyayya. Kowa bai sani ba muna soyayya da ita. Har wanda muke zama da su a kamfani guda ban sani ba. Wato soyayya ta zo ta fashe, ma'ana ta yi ƙarfin da ba a isa ta wato ta ɓoyu ba. Mutane kullum da na zauna interview ana wai da gaske ne kuna soyayya da Samira? Kaza kaza kaza. To har abu ya zo ya zama gaskiya, har yayi leading to aure. Kuma har aka samu zuriya a tsakani. Kuma shi kamar yadda ka sani, aure yinsa da mutuwar shi duka ƙaddara ce, rubutaccen al'amari ne daga Ubangiji. So idan yinsa ya zamana sai an yi, kamar yadda a nata wanda mutane masu alfarma da yawa suka nemi aurenta a lokacin ta ce ba ta son sai ni take so ta aura. Kin ga ƙaddara ce ta sa dole sai ni ɗin.
Allah ya da zuri'an nan.
Kuma lokacin da ya kasance rabuwar ta zo, haka zalika dole babu ba tsimi babu dabara sai an rabu.
To zaman da aka yi na 'yan uwantaka na yaya da ƙanwa shine ya bi mu a rayuwar mu har bayan aure, wanda har gobe ina zuwa gidan muna mu'amala da ita a matsayinta ta mace, kuma ta aminta da gaskiya ta na zaman da muka yi da amana ta. So take ƙoƙarin duk abubuwan da za ta shiga a matsayinta na mace, ta ga cewa ya za a yi ta goyi baya, ta sako namiji a ciki, ta ga cewar ba wanda ya fi dacewa ya shigo cikin al'amarin abubuwanta a matsayin namiji domin ya kula da amana irin wannan, ta ga cewa sai ni ɗin. Kuma abu ne abin alfahari, abin godiya, wanda a industry ba a taɓa yin irin saurayi da budurwa suka yi aure a masana'anta ba bayan sun rabu ake zaman lafiya, sai akan Shaba da Samira. Duk wanda suka rabu zaki ga uwa uba hankali ne yake tashi, in ya bi nan ita ba za ta bi nan ba, sai dai nan. To amma tsakanina da ita zaki ga sai ma alaƙar ta ƙara girma, ta ƙara inganta, ta ƙara, saboda mun ƙara girma, mun ƙara zama mu matured, ga zuri'a a tsakaninmu. Kuma har gobe mahaifiyarta ita ce mahaifiyata, tunda ni ba da mahaifiya. Duk wani abin da nake zuwa wurin mahaifiyata ta yi mun sanda tana raye, yanzu mahaifiyar Samira ita ce matsayin mahaifiyata har gobe. To kin ga ba komai ne yasa ba, yadda da cewar we are matured, yadda da zama na amana. Dan dai kawai bana so in faɗi ma dalilin me ma ya raba mu, wanda wataƙila idan na faɗa zaki dariya ki ce wannan bai kai a ce an yi saki ba. To amma saboda ƙaddara ce. Tunda mutuniyar da misali ka dawo gida da magariba, an kawo maka abinci ka ci, ana zaune a gefe ana kallon fim ana abin nan, ka ce a baka takarda ba tare da wani dalili ba, kamar wani abu ya shiga kanka, ka ɗauko takarda ka rubuta leta ta soyayya, a ƙarshe ka ce na sake ki saki ɗaya. Kin ji ba?
Gaskiya da alamar tambaya.
So you see, to kin ga yadda abun ma ya zo. So shi yasa duba da irin wannan cewa ba wani batanci, ba wani cin zarafi, ba wani gazawa ta wani wuri, a'a ƙaddara ce ta zo aka rabu. Shi yasa mutuncin yake nan har ya ma ya ƙaru, har ma aka ɗauki wata amanar da da ba ita aka ɗauka aka baka. Kake kula da wasu abubuwa, ko ka yi wani abu, ko a haɗa a yi kasuwancin wani abu, ko na shiga wata matsala ka shigo ciki, ko ina buƙatar wani abu ya zan samu. So kuma har yanzu a haka muke tsakanina da ita. So kin ga akwai in ƙaddarar akwai ta na cewa za mu ƙara dawowa, so sai ki kan ƙara dawowa kuma a ci gaba. In kuma babu, walillahi hamdu, irin wannan relationship ɗin da muke tare da ita ma, sometimes an sai ki ga kamar ma Eh, ba zan ce ya fi aure ba, ke kika faɗa.
Ya ma fi zaman auren. To yanzu dai mun ji labarin cewar ga TY Shaba a industry, mun ji TY Shaba a wajen industry da harkokin da kake yi da kuma da kuma. To ko akwai wani buri da kake da shi a na yanzu?
Babban buri na a kullum ina faɗa, duk inda na samu dama irin wannan ina faɗa. Ina so masu shirya fina-finai, ba fina-finai ba, duk wani da yake harka ta entertainment ya yarda da cewar entertainment business yake, kasuwanci ne, ba wai nishaɗan, ba wai faɗakarwa yake ba. Kamar kusan da yawa za ki ga producers masu shirya fina-finai da yawa, in an yi fim za ki ga in za a rubuta sunayen jarumai an gama fim ɗin, sai ki ga an sa masu faɗakarwa wane wane. Faɗakarwa wa kake faɗakarwa, kai malami ne?
Gaskiya.
Ina so su mu yadda da cewar mu ba masu faɗakarwa ba ne. Ba wani abu da muke da faɗakarwa a cikin fina-finai. Idan along the line ka ga wani abu da ka ilimanta a ciki, to bonus ne. Kin ga zan abin da ake kira bonus ko garaɓasa ce ka samu. Amma ni abin da nake kasuwanci nake, kamar yadda ɗan sanda zai tashi ya saka uniform ya je office, ɗan kasuwa zai tashi ya je singa ya buɗe shago, haka zalika zan fito masana'anta in shirya fim na sayar in samu kuɗi. Da haka shi fim da kake ganin shi abu ne wanda yake da yaren kansa, yake da ethics na kanshi. Dole ne ka yi fim yanda ake yin fim, ba wai ka yi fim yanda al'umma suke so ka yi fim ba. In har za ka yi fim yadda mutane suke so su yi fim.
Gaskiya kam na ga alama ka ɗau zafi a cikin wannan burin naka da kake da shi.
Eh, to wannan shine ina so mu gane.
Amma dole mu tsaya a haka.
Eh, dole to
Dole mu tsaya a haka saboda yanayin lokaci. Masu kallon mu, muna kallon shirin Tauraron Mako wanda ni Islam Muhammad nake gabatarwa, kuma yanzu mun saurari hira ne tare da TY Shaba. Da fatan nan gaba idan muka kira ka za mu ci gaba da ka inda muka tsaya a wannan hira, don hirar tamu ta ɗau zafi.
Gaskiya ne. Dan akwai abubuwan faɗa, amma duba da lokaci baya jiran komai. Ina ganin kamar yadda ka faɗa, wata dama ta zo za mu ƙara buɗewa. Mu muna alfahari da wannan gidan TV na Majigi
TCTV.
Majigi TCTV. Kuma muna alfahari da waɗanda suke jagorancin shi, wanda shi ya ba da dama mu har muka zo mu wannan hira, kuma har mu faɗi wasu abubuwa wanda ba mu taɓa faɗa a gidan wani TV ba, ba da komai saboda ƙauna da muke da shi. Kuma muna roƙon Allah Ya ɗaukaka wannan gidan talabijin. Kuma ina godiya, Islam.
To masu kallon mu, a nan shirin namu zai tsaya, sai kuma wani makon da yardar Allah.